صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A karatunmu wanda ishige ɗin can mun tsaya a kan fada athu ila zawaji wa ma ahsana ma ya balugul mun al askiya'u. Sayyidana na Khadija ta nemi auren fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani a taƙaice bayan an yi auren, ga inda ɗaurin auren ya kasance, ga shi har da zuwan Nana Halimatu Sadiya, wacce ta goyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce shayar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har da kawo abin da ta kawo saboda murnar bikin ɗanta, nabiyar rahmati wa imamul muttaqina Muhammadar Rasulullah. A yau za mu ci gaba da baiti na gaba da cewa wa atahu fi baitiha Jibra'ilu wa lidhullubi fil umuri tiya'u. A kafin wannan, bayan an yi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija, yana ɗan shekara 25, ita kuma tana shekara 40. To ana nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har aka fara samun haihuwa tsakaninsu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai sun ta bayanin irin abubuwa da aka yi su yaƙi na Hilful Fuduli, da kuma ya ɗaga ya kai shekara 30 zuwa da 5 aka yi maganar sake ginin Ka'aba, wanda lokacin ma sai da Nana Khadija tana da 'ya'ya wajen biyar. Imamuna Abu Talib aka haɗu da Quraishawa yan uwansa aka maimaita ginin ɗakin Ka'aba, wacce ta zo duk ta tsatsage. Wasu kawai wata mace ce ta zo saboda turaren wuta ko kuma ƙona wani abu, duk ma zanin Ka'abar ya kama ya ƙone, ta ƙoƙƙone har ta daddare ta. A'a, ruwa ne izo ya kwararo wanda har ya kai daga tsatsage wata, Allahu wa rasuluhu alamu, wanda ya kai aka tanan a zo a sake ginin ta. Aka zo aka sake ginin nata, aka yi komai. Ana cikin tsaka da ginin ne aka haifi Sayyida Fadimatu Zuhra radiyallahu ta'ala anha. Lokacin fiyayyen halitta yana ɗan shekara 35. Lokacin da aka gama ginin an komai, Walid bin Mugirata shine wanda ya fara ruguje Ka'aba. Ina magana, ya Ubangiji, ka sani ba muna wannan abu dan barna bane, bari dai muna yi ne saboda gyara. Aka gina Ka'abar, aka yi komai, duk surukurul yamani su mizabur rahamati su komai aka sa shi a inda yake. Amma akwai Hajarul Aswadi, wanda da ana kiransa Hajarul Abayabi. Shi dutse ne wanda Annabi Adamu ne isa ko da shi daga gidan aljanna, fari kalan ne. Lokacin da aka gina Ka'aba sai aka sa shi inda yake. To yawan shafar mutane, shafa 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 har ya baki kirin da shi, shine ake kiransa Hajarul Aswadi. Lokacin da aka zo an gama ginin Ka'aba, su kabilu hudun sai suka ki samun haɗin kai a bisa yaya za a yi a ɗora wannan dutsen a inda yake. Kowa tunƙawansa a ce shine ya ɗora. To abin da aka tsayar da hukunci shi kenan, a tsaye da kai kawo da jayayya da ake, a ɗora hukunci bisa wanda shine i fara shigowa wannan masallaci, wanda haraban nan ta ɗakin Ka'aba, wanda ya fara shigowa sai mu ji meye hukuncinsa, mu kuma sai mu miƙa wuyaye mu yadda da meye hukuncin nasa. To wanda ku fara shigowa shine Nabiyur Rahmati wa Imamul Muttaqin Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana shigowa suka ɗauki faɗi cewa mun yadda da hukuncinsa, radina bi hukumihi, mun yadda da hukuncinsa, fa innahu aminu, cewa shi amintacce ne, ba mu taɓa jin ƙarya da ɗai a bakinsa ba, da abin da ya hukunta mun yadda da hukuncinsa, lalle amintacce ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ɗauko mayafin jikinsa mai albarka, sai ya shimfiɗa, ya ɗauki Hajar Aswadi ya ɗora shi a tsakiyar mayafin da hannunsa, sai kiran wannan ƙabilu guda huɗu, yace kowace ƙabila ta kamu da gefen gwadansa. Ya ɗaga gwadan nan aka tafi da shi har aka je daidai inda mazaunin Hajar Aswadi yake. Sannan ma yake sa hannunsa mai girma ya ɗau dutsen sai ya sa shi a daidai inda gurin yake. To nan ne sai kowa zama ya samu albarka dan ya ɗaga Hajar Aswadin a gwadon manzon Allah da hannunsa, amma da hannun manzon Allah, hannun da babu irinsa, hannun fiyayyen halitta wanda Allah ya ta yadullahi fauqa aidihim, da shi hannun annabi ya dora shi a gurinsa. To bayan nan kuma manzon Allah sallama sai shagalta da bauta, yakan bar gida kwana 3, sati, kwana 9, 10, Sati 2 har kusan wata. Yana riƙar guzuri daidai abin da zai ishe shi har ya je. Ina tafiya ya bar cikin gari kimanin nisan mil 3. Yana zuwa wajen wani dutse ake masa Jabalur Rahama. Shi a Jabalur Rahama ɗin nan a can kansa akwai kogo. To waɗansu kusa kiransa Jabalun Nuri, to amma da farin Jabalur Rahama ake kiransa. Am daga baya aka fara kiransa Jabalun Nur saboda halwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a kansa. A can samansa akwai kogo wanda ake kiran kogon Hira, shine Garu Hira'in, kogon Hira. Shi tsawon dutsen yana da tsawo ya kai kafa 5,000, kafa 5,000. Ina da tsayi wajen hawa, lokacin ba ma matattakala, ba abin hawa, kuma ga namun daji, birarruka, kuraye da kowane irin nau'in kayan daji a ciki, ga macizai wanda har zuwa yanzu da inda duniya ma ta cika da mutane da irin ci gaban da aka samu, sai zamana akan dutsen ba a rasa shi da yawan birarruka da macizai wanda duk suka ji za su gaya maka haka. To a nan Allah yake banci manzon Allah da zama. In ka je sai gaban mamaki, kai ka ce ɗaki aka wa manzon Allah da gurin sallarsa da kuma tsakar gidansa da inda yake har yanzu ina nan gurin da fiyayyen halitta alaihi afdalatu wassalam ya ringa zuwa wajen wannan bautar tasa. To a nan ne ya je ya dawo, ya je ya dawo, har kuma wahayin Ubangiji ya zo masa. An tafi a cikin watan Ramadana ne, ranar Litinin. Sun ce a'a, Rabi'u Awwal ne, sun ce Ramadana ne, Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma an fi dai ittifaki akan Ramadana din ne. Shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran, shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. To don haka lokacin da yake a cikin kogon yana bautar Allah, sai Allah ya aiko masa da mala'ika Jibrilu. Ko da mala'ika Jibrilu ya zo, ya umarce shi da yin karatu, shi masa iqra. Annabi ya ce ma ana bi qari'in, sai rungume shi a jikinsa, ya kuma sakin sa, ya kuma gaya masa iqra, ya kuma gaya masa ma ana bi qari'in, sai ya kuma rungume shi har sau uku. To na ukun shikenan sai annabi ya ci gaba, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, haka dai zuwa dai. Bayan ya karanta shikenan, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma tafi gida. Da ya tafi gida, jikinsa yana bari, yana makyarkyata. To wannan shine gabar karatun da za a tashi. Yawanci akan so shimfiɗa ne saboda kada ka ji kawai karatun. Shi ne kita wa atahu fi baitaha Jibra'ilu, sayyidina Jibrilu, mala'ika Jibril kenan, ya zo wa manzan Allah. Shi manzan Allah ina gidan Nana Khadija. Ya za a ce kaman annabin Allah ce kai mahaukaci? Ai walidul lubbi fil umuri irtiya'u, ga mai hankali ya sani akwai irtiya'u, jarrabawa, fil umuri, a cikin kowane irin lamari. Ba za ka zo akwai sasa kai kaga Allah ya ɗauka ka babu jarrabawa ba, ba zai yiwu ba. Shi sa ake faɗin wata atal imtihanu imma bi takfiri sayyi'ati aw tarfi'ud darajati. Jarrabawa tana zuwa ne Allah ya jarrabu bawa ko dan ya kankare masa zunubinsa ko kuma dan ya ɗaukaka darajarsa. Imma li takfiri sayyi'ati, Allah zai jarrabe ka ko dan ya kankare zunubinka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiris sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hadisin annabi ta yi la yazalu al-mu'minu wal mu'minatu fi bala'in fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khadi'atun. Ibtila'i, jarrabawar Ubangiji ba ta barin bawa a cikin dukiyarsa, akan kansa ko kuma ‘'ya'yansa, har sai ya haɗu da Allah babu wani laifi ko na sisin kwabo a kansa. Allah ya wanke shi kat. To daka Jibril ya zo masa yana cikin gidanta. Na ɗaya ma'aiki ya lulluɓe yana rawar ɗari. Su Jibril yake ci masa ya ayyuhal mudassir, wanda malamai sun ta magana a kai. Shine farkon kiran manzon Allah da i me yasa bai ce ya Muhammadu bai ce a ai shi alkunya ce da shi. Mai girma ne da ko Qur'ani baya faɗa sunan manzon Allah mujarradan, ina nufin tsirarar sunan, sai inda dalili ko za a kwararo maka labari. Ce ma Muhammadu ce illa rasulun qad khalal min qablihi rusul sallallahu alaihi wasallam, ko ma wa ma kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa kaza kaza kaza, wa ma Muhammadun wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillah, ko ma unzila ala Muhammadin kaza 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 kaza, ko kuma Muhammadun rasulullah allazina ma'ahu ashidda alal kufari. Sai ka ji labari ake kawowa, amma in ba labari ba ne sai ka dana ya ayyuhan nabiyu ko ya ayyuhan rasulu ko ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal mudassir, ko ka ana cewa Daha ko Yasin, ko kuma ka ce ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina, ko ka damiri da yake magana da manzon Allah ga daga irin wallahu ya asimuka minan nasi wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda alam nashrah laka sadaraka inna a'dainakal ka inna a'dainaka alkausara. Sai irin wannan, irin wannan, irin wannan, irin wannan. Amma ainihin maganar da za a yi akan manzon Allah sallama, idan ba za ta faɗi sunan ƙiri-ƙiri ba, sai ka ta sun kaya da wani girma, kamar ka ce maka Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ce innaka, tilka ayatul lahi nataluha alayka bil haqi, sai ce innaka wa innaka kuma la ala khuluqin azim, ko kuma wa ma yandiqu anil hawa, sai ka ce to wane ne? Gashi da ga'ibi ake a siga ce ta magana ake ana yi da ga'ibi, wani ga gaibu hadir, wani baya nan. Ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. To wai wane ne? Sai a ce sahibukum, wane ne ma abocin darajar? Mu ce ma dalla, wanda bai taba bata ba. To ya aka ce wa ma yandiqu? Ce i Allah ne kuma Iran tsace wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha allamahu shadidul quwa. Haka da yazo ba zai ce ya Muhammad ba, a'a, ba irin shauran ba, za ce ya Nabiyullah, za ce ya Musa, ya Isa, ya Shu'aibu, ya Isma'ila, a'a. Sai dai me? Sai ka ji wani karamci, sai ke cewa ya ayyuhal mudassir, ya kai mai kyan lullubi, ya wanda ya iya lullubi, ya wanda ya lulluba, qum fa anzir. Daga nan umarni ya tashi, qum fa anzir, tashi ka je ka yi bayani, je ka kai gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, ka je ka girmama musu Ubangijinka. Wa thiyabaka fadahir, ka tsaftace jikinka, dama dan gaye ne kai, ƙara kwalliya. Wa rijza fahajjir, wannan tsafe tsafe tsafen gumakan kyaurace musu. To irin wannan, irin wannan. Sai ka je lokacin da mala'ika Jibrilin ya zo a gidan Nana Khadija isauka, wannan ɗaya kenan. Wani kuma a'a, ya zo ne yake ta rawar ɗarin, ina ce mata zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, sanyi kake ji, gashi ba a sanyi, ke ta i ƙarfin wahayi da na karɓa daga Ubangiji na ne. To shine sai ta lulluɓe shi, sai kuma buɗe ya ce ai abin da nake gani fa bai gushe ni ba. Ce to yaya ne? Ta jawo shi akan cinyarta ta kwantar da shi, bai daina gani ba. Ta ɗora shi a ƙirjinta, bai daina gani ba. Sai take cewa to wannan in aljani ne zan tabbatar, in kuma mala'ika ne to zan tabbatar. To shine yake cewa wa atahu fi baitiha Jibra'ilu, mala'ika Jibrilu ya zo mata ina cikin gidanta shi manzan Allah. Wali zullubi, nan ga masu hankali, irtiya'u, a samu jarrabawa fil umuri, a cikin dukkan wasu lamura da ka sani, kada an ce ga wata jarrabawa. To me ta yi? Fa'ama ɗat an hala khimar, sai dana na Khadija ta yaye wannan mayafin da yake kanta ita dari dan ta sani a huwal wahayu am huwal ijma'u. Ta yaye kallabinta, gashin ta fito, tana so ta sani ne a huwal wahayu, shin wannan wahayi ne izo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, am huwal ijma'u, ko bugun aljani ne ya zo. To tana yayewa sai ta gane Jibrili ne. Fa khatafa, sai ya ɓuya. Yaya ce inda kashfiha, yayin da ta yaye gashin nata sai ba a ganin mala'ika. Dan da shaidan ne sai a ci gaba da ganinsa, idan kuma mala'ika ne sai a daina ganinsa. Faktafa inda kashfi har ra'asa, faktafa Jibrilu, sai Jibrilu ya ɓuya inda kashfi har ra'asa, yayin da ta yaye kan nata. Fama ada, ce sam bai dawo ba. Shikenan, kana ganin sai ce ba na ganin sa. Au idal gida'u, ko kuma ta yaye ya tafi, ta ce to ba ga ganin, sai ce ai Jibrilu ne wannan, lalle mala'ika Jibrilun da ake ta nema ne. Shikenan, idal gida'u, sai ta mai da rufinta kuma. To wannan lokacin sai ta gane cewa wannan wanda izo mala'ika ne Jibrilu, ba shaidani ba ne. Haka shi kuma da izo sai ke adiresin ɗin manzan Allah da mafi daɗin magana, ya ayyuhal muzammilu, ya kai mai kyau da lullubi, ko kuma wanda ya iya lullubi, ko kuma annabi mai lullubi, ko kuma annabi mai yafan gwado, ko kuma annabi mafi iya kwalliya. Qumil laila illa qalila, tashi ka bi daranka, nisfuhu aw inqus minhu qalila, har gaba dai wartin lailal kashi dai kashi ne kashi dai ya dinga gaya masa. To daga lokacin sai Nana Khadija kuma ta nutsu. An ce hankali ya nutsu, sai ta tafi wajen ammanta Naufal, take ba shi labari ga fa abin da ya faru da mai gida Ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Take masa bayani kaji kaji, har ya tambayi ma'aiki ya aka yi, ma'aiki ya bashi labari, ai ga abin da ya faru. Sai ya dariya yake cewa to alhamdulillahi, ai ba shaidan ba ne, qad ja'ahu namusul akbari allazi ata Musa alaihi ma annabi na salatu wassalam. Yace sai na Jibril ne mai girma izo masa, wannan mala'ikan da izo wa Annabi Musa, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi tare da annabinmu. Shikenan sai za ta koma da ma'aiki, sai ce a'a, ki nutsu, baya buƙatar wata tawaida, baya buƙatar wani magani, hakan ne abin da ya kamata ya kasance da shi, hakan kuma ya kasance. Da haka falillahi alhamdu. To me za mu ci? A ba abin da za mu, illa kawai abin da za a ci gaba shikenan, a tsaya ji kuma me zai faru. Annabi ne na ƙarshe wanda kowa shi yake jira, wanda aka same shi a littattafan mu duk ya zo. Dama ka ji Ubangiji ya faɗa, tajidunahu makatuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Duk tsakanin Yahudu da Nasara sun samu manzon Allah gashi a Qur'anin su, sai kace allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wanda Allah ya sauka musu littafi irin at-Taura, Injila, Zabura, kutubu samawiyya kulliha, dukkaninsu sun san annabi kamar inda suke sanin ‘'ya'yayensu. Amma wa inna fariqan minhum, sai dai wani shashi daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, da gaskiyarsu da komai, la yaktumuna al-haqqa, suke ɓoye gaskiyar, wahum ya'lamuna, da kuma tunanin sun san annabin nan shine gaskiya. Shine shi an manta ce to alhamdulillahi, sai a komar da shi gida. In an komar da shi gida sai a tsaya mai za a gani. Sai ke da manzon Allah ne maka bishara da rinjaye bisa abokan gaba da kuma cikar nubuwa da shari'a matabbaciya wata babu ɗar a cikinta, farkonta har zuwa ƙarshenta. Shi ne maka farin ciki da cewa ka ɗauki abu mai girma, sai dai a sha ina ma a ce ina raye lokacin da al'ummarka mutanenka za su fitar da kai daga wannan garin, ina ma a ce ina nan a raye da ƙarfi na, ni kuma in baka ɗauki. A yanzu su za su zama masu fitar da ni daga garina? Ce i, za su kore ka daga wannan garin, za su fitar da kai, da sannan kuma ka zo ka dawo garinka, ka kame garin, sai kuma garin kowa kuma yi miƙo zuwa gare ka. Shikenan bin Naufal sai ya fashe da kuka, ina kuka yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine na Hadija sai ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Sai a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.